أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبينا بعده، نبينا محمد صلى الله تعالى وآله وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki bisa ni'imominsa gare mu. Bayan haka, malamanmu, shugabanninmu, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon halarta wannan makaranta, wannan guri, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa musu a mizani hasanat, ya yi wa zurriyarsu albarka, ya shirya musu ita. Allah kuma ya ji kan magabata, Allah ya gafarta musu, ya yafe musu, Allah ya kyauta namu zuwa. Bayan haka, malamai na, ko na ce malamanmu da suka halarci wannan guri, daga cikinsu, kamar yadda sanarwa ta gabata, akwai malamanmu Malama Zainab, Malam Ja'far Mahmud Adam. Ta biyu akwai Malama Ruqayya Idris Zakariya. Sannan na uku akwai Malama Ruqayya Kabir. Ta huɗu akwai Malama Amina Sani. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya taimaka musu, ya agaza musu akan abin da za su faɗa, ya ba mu ikon yi amfani da abin da suka faɗa. Wannan kabara ba ta ba, a sake. A maimaita, wannan kabara ba ta yi ba. To bayan haka muna fata ku ba mu haɗin kai wurin yin shiru da nutsuwa har mu kammala wannan wa'azi. Sannan idan yaro yana kuka, kawai ki tashi ki fita, ki rarrashe shi sai ki dawo. Kada ta kusa da ke ta kama cewa ki tashi, ita ma na ta samu wani surutu ko wani abu mai kama da haka. Da Allah ku taimaka ku yi shiru insha Allah. Malama, kamar yadda na gabatar, Malama Zainab Malam Ja'far Mahmud Adam ita ce wanda za ta fara. Kun kabbara. A sake kabbara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a farfajiyar wannan makaranta sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda ya nufi haɗuwanmu a wannan yammaci mai albarka na Laraba, 26 ga watan Rabi'u Akhir, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda shine daidai da 23 ga watan 11 shekara ta 2022 miladiya, a wannan makaranta ta matan aure mai albarka Ummu Sulaim da take wannan unguwa ta Gayawa, Ungogo Local Government a cikin garin Kano. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya mana muwafaka a wannan zama, ya riƙo da hannunmu, ya mana jagoranci, ya ba mu ikon tunatar da junanmu abin da yake na daidai, ya sa mu yi tarayya a cikin lada, ya sa mu amfana baki ɗaya. Alal haƙiƙa, zuwa na wannan guri, ko in ce wannan ɓangaren ma gabaki ɗaya a garin Kano, yau shine karo na farko. Kuma Ya bani wani saƙo na musamman tun daga sanda malama ta zo da maganar cewa ga inda ake, ga makaranta, ga kaza, irin ayyukan da ake gudanarwa, sai na ji na kwaɗaitu da in zo in haɗu da 'yan uwa da suke a irin waɗannan wurare. Masha Allah, da ake cewa wai Kano da faɗi. Lallai yau na ƙarar Kano da faɗi, sai na ji kamar tafiya na yi wani wuri wanda yake ba a cikin gari ba, bayan kuma a cikin garin Kano yake. Ina fatan Allah ya sanya wannan haɗuwa tamu ta zamanto ta alkhairi, ya sanya albarka a ciki, ya sa mabuɗin alkhairi ne gare mu baki ɗaya da ni da ku. Kamar yadda sanarwa ta gabata, tunatarwar da za mu yi wa juna za mu yi ne akan abin da ya shafe mu mu ɗin mata. Kasancewar duk abin da yake na umumiyat, ma'ana galibi abubuwan da suke sun shafi ɓangaren maza da ɓangaren mata, to malamai maza tun shekaru aru suna iya bakin ƙoƙarinsu. To sai na kan fi ganin duk sanda aka ce za a yi zama na mata, to ya kasance abin da za a tattauna ɗin ya kasance ya shafi ɓangaren mata ɗin ne kai tsaye. Saboda la'alla za mu fi fahimtar matsalolin junanmu da irin abubuwan da ka iya zuwa su zo a gurin mace sama da yadda watakila namiji zai fahimta. Da haka na zaɓi bisa shawara ko goyon baya na Malama Nafisa na cewa a gudanar da maudu'i wanda zai iya zamantowa abu ne da ya shafi kowa a cikinmu. A afuwan, kafin mu ci gaba, masu rikodin nan da Allah duk da ta kawo waya ta tabbatar a silent take. Saboda wani lokaci kana cikin yini kuma gani da rauni daga waya ko wani abu ya dan gifta sai dan raba min tunani kaɗan. Afuwan, wadda ta san ta ajiye waya ta sa ta a silent da Allah. Da haka maudu'in da za mu tattauna a kai abu ne da ya shafe mu. An yi mishi take da cewa la tahzani, kada ki baƙin ciki, kada ki damu. To bari mu koma tun farko tukuna mu ɗan yi wa zaman namu matashiya kaɗan akan irin yanda addinin musulunci ya ba ma wa mace gata da matsayi da kulawa na musamman wanda ya dace da ɗabi'arta da Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ta a kanta, domin Allah da ya halicce ta shine ya shar'anta shari'a. Da haka duk abin da Allah ya sanya a mace na umarni ko na dokoki na ta yi ko kar ta yi, to ta yadda ta sakankance cewa wannan al'amarin shine abin da ya dace da ita. In ta ce za ta yi ci da ƙarfi, za ta kangare, ta yi taurin kai, ta aro wanda ba nata ba ta yafa, to za ta samu matsala. Domin me? Allah shine ya fi mu sanin kawunanmu, da haka duk abin da ya yi mana umarni da mu yi shi ya dace da mu. To mu kalli ɓangaren ‘yan uwanmu maza. Allah Maɗaukakin sarki su ma sai musu umarni wanda yake ya dace da su akan abin da yake ya shafe mu. Tun daga abin da yake na mu'amala, tun daga abin da yake na ɗaukan nauyi, har a zo mu'amala, har a zo zamantakewa, har a zo kaza, duk wani abu da yake ƙarami da babba na cikin rayuwarmu wanda aka jingina wa maza shi na cewa su kula da mu ko su ɗaukan mana gabarar shi ko raga mashi, addini bai yi shiru a kansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi ingantacce yake cewa rifqan bil qawarir, a bi sannu sannu da kayan ƙarau, kayan kwalabe. Malamai suka ce duk sanda mutum ya ɗauko leda ko wani ma'aji wanda yake cike da kayan kwalba, to a me ya kamata a ga yana tafiya? A sannu sannu, saboda yana gudun kar wannan abun ya zamanto sun kari da juna, ko an bige shi, ko ya tsage, ko ya fashe, ko wani abu makamancin wannan. To wannan shi zai tabbatar maka da misalin da annabi na mata da waɗannan ɗin, cewa mata ababen lallaɓawa ne, ababen a bisa a sannu ne, saboda suna da rauni, halitta ce mai rauni. Sannan bai gushe ba yana cewa istausu bin nisa'i khaira, yana wasici ga maza na cewa su mu'amalanci mata da duk abin da yake na kyakkyawa, su mu'amalance su cikin tausasawa, cikin abu na alkhairi. Har ya kwatanta cewa ɗabi'a da halitta ta ‘ya mace da Allah ya halicce ta a kanta cewa ita me a karkace take saboda rauni irin nata, saboda asalin abin da aka halicce ta daga shi. Sai ce to da zaka ce sai ka miƙar da ƙashi na haƙarƙari, in ka takura ka ce zaka miƙar da shi, me zai faru? Karyewa zai yi. Da haka sai buga misali akan ɗabi'u da yanayi na mata na cewa a bi su a hankali, a kwatanta musu kar a yi da ƙarfin tuwo da za a ce yanzu yanzu Wuƙa-wuƙa, wuta-wuta, dole sai an miƙe, to za a samu matsala. Wannan irin tausayi da jin ƙai nasa manzo sallallahu alaihi wasallam shine ya buga misali da shi a irin mu'amalar shi da iyalan gidansa, a mu'amalarsa da 'ya'yansa, a mu'amalarsa da matan musulmi. Har ya kasance ya sa kambe na musamman na zamantowar mutum mafi alkhairi a cikin al'umma shine ya kasance mutum ne mafi alkhairi a iyalansa. Ya ce khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mafi alkhairin ku shine wanda yake alkhairinsa ya zamanto ya fi yawa a gurin iyalansa, gurin mu'amala da zai yi da su, gurin sauke hakkinsu da zai yi, gurin kula da zai yi da su, gurin tausayinsu, gurin kaza, duk wani abu da yake sunansa alkhairi a gurin namiji, to cikarsa da kaiwa makurarsa da abun buga misali shine ya kasance a wurin iyalansa a ga wannan mu'amalar yake yi musu. Sai ya ce wa ana khairukum li ahli, na fi ku alkhairi a iyalina. To da irin waɗannan misalai wanda in muka shiga gidan manzo sallallahu alaihi wasallama za mu ga yanda annabi ya dinga mu'amalantar matansa, mu'amala ta tausasawa, ta tausayi da jin ƙai, ta kulawa, wadda take nuna cewa ba fa kawai magana aka yi da baki ba, a aikace an nuna al'amarin. An yi haƙuri da mata, an kula da su, an sauke hakkin da Allah ya ɗora, an seta su inda ya kamata a nuna musu, a nuna musu inda ya kamata a zaburar da su, a zaburar da su, inda za a musu nasiha, a yi musu nasiha. Dukka kowane mawqif, ma'ana kowane yanayi idan ya faru, to akwai yanda ake biyar da mace a mu'amalance ta wanda yake ya dace da ɗabi'arta. To cikin irin gatan da addinin musulunci yawa mace, wanda yake ya kamata a rubuta shi da ruwan zinari ma matan musulmi su alfahari da shi, shine addinin musulunci bai yadda mawa mace ta kasance cikin damuwa da kunci da bakin ciki a zuciyarta ba. Wannan yana daga cikin kira da Allah Maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani mai girma. Karramawa ce da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa bayinsa mata, cewa bai yadda, ya ƙyamaci ya kasance suna rayuwa cikin kunci da damuwa da bacin rai. Waɗannan ayoyin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi magana a cikin Alƙur'ani mai girma da yake nuni da haka ɗin, su ne waɗanda za su zamanto mana matashiyar maganar mu a yanzu a karo na farko. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi a cikin surat Maryam lokacin da yake ba mu labarin mahaifiyar Annabi Isa na Maryam alaihi salatu wassalam, yake faɗan irin yanayin da ya aiko mata da haifar ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda shine ɗa ba tare da mahaifi ba. Ta shiga hali na tashin hankali da firgici da tsoro, saboda mai baƙon al'amari wanda yake ya saba ma wa ɗabi'a ya zo ya faru a kanta. To da al'amarin da ya faru ya faru. Magana ne? Da al'amarin da ya faru ya faru, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wannan labari a cikin wannan ƙissa wanda ya sanya mata sunan Maryam alaihi salam, yake cewa fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana cewa bayan wannan ɗa ya samu Annabi Isa, wanda yana daga cikin falala da mu'jizar da Allah ya ba wa Annabi Isa shine yayi magana alhalin yana cikin tsimman goyo, ma'ana yana jariri. Fanadaha min tahtiha, sai ya kira mahaifiyarsa yayi mata magana bisa umarnin Allah Maɗaukakin sarki, Allah tahzani, da cewa kada ki yi baƙin ciki, kada ki damu. Qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, haƙiƙa ubangijinki ya sanya ƙorama a ƙarƙashinki, ƙorama wadda take mai gudana da zaki amfani da ita ki fita daga wannan yanayi da kike ciki, ki tsaftace jikinki a matsayin mace sa'ilin da ta samu kanta a wannan yanayi. Da haka mu duba mu gani Allah Maɗaukakin sarki me ya cewa ko me yayi wa Annabi Isa umarni da ya faɗa wa mahaifiyarsa, Allah tahzani, kada ki baƙin ciki kuma kada ki damu akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara miki ko ya ɗoro miki. Hakanan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi ga mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara musu jarabawa mai girman gaske na kasancewa a ƙarƙashin mulkin Fir'auna, da bokayensa suka yi bincike suka gano masa cewa za a haifi wani ɗa da zai zamanto maka damuwa ga cikar mulkinka da zaluncin da yake gudanarwa a wancan lokaci. Wannan ɗa kuma zai kasance cikin jinsin Banu Isra'il.
Da haka menene abin da ya faru? Sai Fir'auna ya ɗauki ƙa'ida da doka, duk inda aka haifi ɗa namiji to za a yanka wannan ɗan saboda ya guje wannan abin da bokayensa suka leƙo masa. Mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam lokacin da ta haife sa, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi mata umarni. Wannan umarni shine wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idha khifti alayhi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma muka yi wa mahaifiyar Musa wahayi. Wahayi wanda yake na kimsawa mutum abin da zai aikata, ya ji a cikin zuciyarsa Allah ya jagoranci zuciyarsa, ya ɗora mishi tunani na ga irin aikin da zai aikata. Al-ilhamul fitri lil insan. Wannan shine irin wahayin da Allah Maɗaukakin sarki ya wa mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam. Bayan an yi mata wannan wahayi, menene abin da wahayin ya kunsa? Ya ce ki shayar da shi yayin da kika ji tsoro a kansa. Fa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi, ki shayar da shi tukunna a karo na farko. Fa idza khifti alaihi, idan kin ji masa tsoro na cewa to za a zo a ɗauke shi yadda ake ɗaukan ‘ya'ya maza da aka haifa a wannan lokacin a yanke mai wannan hukunci, sai Allah ya ce fa alqihi fil yammi, to sai ki jefa shi cikin kogi. Wala takhafi, kada ki ji tsoro na in kin sa shin nan meye abin da zai iya biyowa ya baya ya faru. Ruwan nan zai iya cinye shi, kogin nan zai iya igiyar kogi ta ɗauke shi ta kai shi wani guri. Sai Allah ya ce wala takhafi. Na biyu, wala tahzani, idan kin kaddamar da wannan umarni kuma to karki bakin ciki, karki damuwa. Sai Allah ya ɗaukan mata alƙawari, inna radduhu ilayhi wa ja'iluhu minal mursalin, tabbas sanu dai za mu dawo da shi zuwa gare ki kuma za mu sanya shi ya kasance cikin manzanni. Da haka a nan Allah bai yarje ma wa mahaifiyar Annabi Musa ta shiga bakin ciki da damuwa ba. A wani gurin a cikin suratul Qasas din dai Allah ya ce faradadnahu ila ummihi kai taqarra aynuha wala tahzan. Bayan abin da ya faru ya faru, kissa ce doguwa da in za mu zauna mai labarin ta ita kadai ta ishe mu zama da cire abubuwan da ta kunsa. Allah madaukakin sarki sai ya dawo mata da ɗanta ta hanyar da ya zaba na cewa Annabi Musa an kai shi gidan Fir'auna, Asiya matar Fir'aun ta yi ƙoƙari ta tausashi zuciyar mijinta da cewa wannan yaro mu bar shi mu ɗauke shi a matsayin ɗa da zai zamanto mana sanyin idaniya. Fir'auna ya yadda da wannan shawara tata. An zo za a ɗauki Annabi Musa, to kuma jariri ai ba zai zauna ba babu abinci a matsayinsa na ɗan adam. Da haka duk wanda aka kawo ta zo ta shayar da wannan ɗa sai ya ƙi ansa. Duk wanda aka kawo ta karɓa ya karɓi a shayarwar ta sai ya ƙi ya karɓa. Ana ta bincike ya za a yi, ya za a yi, har aka kawo mahaifiyarsa wadda take ita ce ta haife shi hakikatan, sai ya anshi nonanta. Don haka me, inna radduhu ilayki, Allah dama da ya ce zai dawo mata da shi, to gashi ya dawo mata da shi cikin wani yanayi da wata hikimar da za ta sami yancin riƙon ɗanta ba tare da tsoro da fargaba da rayuwa a cikin baƙin ciki ba. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya cika alkawarinsa, shi ya ce, shi yasa ya ce wali ta'lama anna wa'dallahi haqqun walakinna aktharuhum la ya'lamun. Wannan ita ce ko shine wuri na uku da Allah Maɗaukakin sarki yayi mawa mace umarni ko kuma ya ƙiya yarje wa mace da ta zauna a cikin damuwa. Wuri na ƙarshe shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki ga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin suratul Ahzab, inda Allah Maɗaukakin sarki ya ce turji man tasha'u minhunna wa tu'wi ilayka man tasha wa man ibtaghaita mimman azalta fala junaha alayk dhalika adna an taqarra a'yunuhunna wa la yahzanna wa yardayna bima ataytahunna kulluhun wallahu ya'lamu ma fi qulubikum wa kana Allahu aliman hakima. Wa kana Allahu aliman Halima. Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da wannan aya ga manzansa, wanda wannan tana daga cikin khususiyya ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana wani hukunci wanda yake Annabi sallallahu alaihi wasallama kaɗai ya shafa, na cewa ba a yi mai ƙa'ida na yi rabon kwana a tsakankanin matan shi ba kamar yadda yake a gurin sauran mazaje. Sauran mazaje dole ne su raba ma wa matansu kwana, hakki ne, farali ne, wajibi ne su adalci a tsakanin matayensu su raba musu kwana. Amma manzo sallallahu alaihi wasallama Allah ya ba shi dama cikin abin da yake shi kadai ne ya shafa na wannan hukunci, ya kasance yana da damar da zai kwana a ɗakunan matan shi ga wadda ya so.
Da haka Allah Maɗaukakin sarki da ya shar'anta mishi wannan hukunci, ya ce mishi ka dakatar da duk wadda kake so daga cikinsu, ka kuma jawo duk wadda kake so, duk wadda ka nema daga cikin waɗanda ka dakatar ɗin, to babu wani laifi a kanka. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wannan shi ya fi kusantar da kwanciyar hankali, kwanciyar ransu da kuma rashin yin baƙin cikinsu. Da haka a nan mahallin shahid da muke so magana a kai shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai yarjewa ko bai so a yi abin da zai kasance ya sa ma matan manzo sallallahu alaihi wasallama damuwa da baƙin ciki a zuciyarsu ba. Wata taka iya cewa to ai waɗannan duk waɗannan ayoyin ana magana ne akan wasu mata ɗaiɗaiku. Yanzu a nan gudun mun yi maganar mahaifiyar Annabi Isa, mahaifiyar Annabi Musa, sai matan manzo sallallahu alaihi wasallam. To amma mu gane cewa wannan taujihi ne rabbani, ma'ana wani jan hankali ne da Allah Maɗaukakin sarki ya yi mawa bayinsa a cikin Alƙur'ani na cewa lallai a cikin damuwa da baƙin ciki da mace za ta kasance a cikin shi akwai wani babban al'amari. Domin inda babu komai a ciki da Allah bai ɗauke shi a matsayin wani abu ne da zai ji bai yarda ya yarje ma wasu mata su kasance a cikinsa. Sai malamai suka zo suke bibiya menene dalilin da ya sa za a ce mace fushinta ko damuwarta ko zamantowarta cikin baƙin ciki wani al'amari ne babba wanda har ya kai Allah Maɗaukakin sarki ya ba da irin wannan hukunci ko irin wannan ƙa'ida. Sai aka gano wasu abubuwa wanda cikin hikimomi a haka nan suka ce shi fushin mace yana da nauyi, ɗan abin yana damunsa, amma saboda ita mace cewa mace in tana cikin damuwa da tashin hankali, wata ko wankan kirki ba ta iyawa, wata ba ta iya kula da kanta, wata wannan damuwar sai ya zamanto ya haifar mata da rauni a cikin rayuwarta. Ku ganta gata nan gata nan duk ta zamanto wata sai a hankali, wata watakila da an santa da karsashi da zafin nama, mace ce mai raha mai kaza, amma da Allah ya aiko wata jarabawa sai ku ga me gaba ɗaya ta canja ta zamo wani abu daban. Sai ku ji ana wance tunda mijinta ya rasu fara'ar ta ma ta ragu, wance tunda mijinta ya rasu ta daina kaza, ta daina kaza. Muna gani haka kullum a zahiri. To wannan yana daga cikin sannun ku bayan Allah, barakallahu fikum. Sannan suka kuma cewa a ilimi na zamani an tabbatar da cewa baƙin ciki da damuwa idan suka auri zuciyar mace to suna haifar da wani yanayi na daban a cikin gudanarwa na sinadarai da suke a cikin jikinta wanda suke tabbatar da cewa ita mace ce. Da haka sai ku ga da ƙuruciyarta ta zama tsohuwa saboda irin damuwa da hammi, ma'ana baƙin ciki da yake cikin zuciyarta. Da sauran abubuwa daban-daban wanda malamai suke ambatawa, wanda a daidai wannan gabar ne ƙoƙarin na samo mana, tunda muna magana ne akan ga abin da mu dama mun yadda cewa duk abin da Allah ya shar'anta a addinance ko addini ya magana akan shi to li hikima, lallai akwai hikima da take a cikin wannan abun, sai dai da me wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, wata ma ba za a santa ba, Allah madaukakin sarki shi ya bar wa kansa sani. To sai aka samu ilimi na zamani ya zo ya tabbatar da illoli ko matsalolin da suke cikin idan ya kasance mace ta sanya damuwa da baƙin ciki a cikin zuciyarta wanda suka aure ta. Wanda akwai wani website wanda yake na turawa ne na wata jami'a, wannan na mawqi' ma'ana website wanda yake na turawa wanda yake sunan shi Women Health, suka lissafo wasu abubuwa da suka ce shi damuwa ko baƙin ciki a zuciyar mace to ba yana tasiri ba ne ba kaɗai gare ta akan kwanciyar hankalinta da nutsuwarta, kai yana tasiri har abin da ido zai iya gani saboda irin illar da yake mata tun daga cikin jiki. Abu na farko da suka kawo suka ce yana haifarwa da mace al-ijhadul jasadi. Ku ga mace nan da nan rauni ya zakke mata, nan da nan ta zamanto tsohuwa ƙarfi da yaji da ƙananan shekaru, amma in ya kasance ta yi rayuwa da take mai cike da damuwa da baƙin ciki da ƙalubale iri-iri, sai ku ga ta zamanto tsohuwa ƙarfi da yaji. Sai kaga in ta haɗu da sa'anninta a riga ikon Allah, wance kamar ba sa'a su wance ba, saboda me? Nan da nan jikinta ya gajiya saboda irin nauyin da zuciyarta take ɗauka a ciki na damuwa da baƙin ciki. Suka ce kuma yana haifar da al'amrad aljildiyya, ma'ana wasu irin ciwuka da suka iya zamantowa barazana akan fatar ita karan kanta mace ɗin.
Kamar yadda muka faɗa ɗazu ɗin nan, gajiyawa ta jiki, ai tsufa ina jin abu na farko da yake alamta tsufa shine mai fata. Sai kaga fatar mace duk ta wani tattamushe, ta zamo wata iriya, gata nan gata nan ta zama tsohuwa ƙarfi da yaji. Suka ce saboda dalilin haka ɗin wasu hormones ne wanda suke aiki a jikin mace da ya kamata a ce sun zamanto suna kula da ɓangaren tabbatar da ita a matsayin mace, to sai su samu matsala saboda wannan nauyi da damuwa da take a cikin zuciyarta, sai ya zamanto ya riƙa haifar mata da iltihabat, ma'ana wasu ƙwayoyin cuta da za su zamanto sun mayar da fatarta ta zamanto wata iriya, sai a ganta ta zamanto wata ta daban, in ma tsufa ya saurin bayyana a fatarta, ko kuma ya kasance wata ma sa ka gani wani irin tattamushewa ko wasu har ƙuraje su riƙa fitowa a fuskokinsu saboda irin yanayin da suke rayuwa a ciki. Daga cikin damuwoyin suka ce akwai da'fu zakira, rauni na ƙwaƙwalwa, wanda wannan a bayyane yake kusan ma damu a nan dai a irin yanayin rayuwarmu abubuwan da ya fi fitowa fili ma za mu sa shi. Saboda me nan da nan sai me mace ta kasance mai mantuwa saboda mai damuwa ta yi mata yawa. Yanzu zaki magana da ita, amma da zaki dawo ki zo ki ce me yake faruwa, sai ya zamanto me ta manta wannan abin saboda abin da yake damunta shi yake damunta. To kuma wannan ce ba ya har zuwa ga an zo wuri na karatu. Shi sa makarantun matan aure wani lokaci sai kiga karatunsu sai a hankali saboda damuwoyi sun yi me yawa a cikin zukata, sai ya zamanto kwakwalwar gashi da ita ba babu ba, amma ba ta aikin da ya kamata saboda an riga an samu matsala tun a sinadaran da tsarin tarkibar da Allah Maɗaukakin sarki ya mawa jikinta. Da haka sai ya kasance rauninta a fahimta da riƙe al'amura ya ja baya. Abin da da wataƙila an mata bayanin shi a minti ɗaya biyu za ta gane, sai a zo sai an ɗauki tsawon mintuna ana mata bayani ba ta gane ba. Ko ana cikin yin bayanin ma tana kallon ka amma zuciyar tana wani wuri saboda me damuwa da take a cikin zuciya. Suka ce yana haifar da al'adatu sayyi'a, wata kawai ta ari wasu baƙin ɗabi'u waɗanda suke munana su zamanto sun shiga jikinta bayan da ba haka halinta yake ba. Za mu gane wannan wasu sai su kasance suna yawan fushi idan suna cikin damuwa, damuwa fa mai ƙarfi muke magana. Wata in tana cikin wani yanayi na rayuwa sai ku ga lokaci guda da ba haka aka san ɗabi'ar wance ba, amma yanzu gaba ɗaya ta canja ta koma mafaɗaciya. Faɗan nan nata kuma ƙarshen ƙurewarsa a kan ‘ya'ya, watan tana ɓacin rai ta doki yara, ta buga ƙofa, ta yi kaza, ta yi kaza saboda me damuwa da take a cikin zuciyarta. Sai ya kasance kamar tana huce fushinta ne akan me waɗannan ‘ya'ya ko waɗannan wanda suke zaune da ita, sai a ringa ganin ta mara haƙuri bayan akwai dalilin da ya haifan mata da haka ɗin ya canja ta akan ɗabi'ar da da aka santa kafin ita. Suka ce akwai matan da wasu idan suna cikin ɓacin rai, kuma wannan ina ga bin ɗabi'a ma, wasu idan ransu ya ɓaci za ka ga suna ɗabi'ar sanya kamar ko hannunsu ko farce za a ce a baki suna fusgar shi, ko wasu yanayi dai wani al'amura da ba a saba gani mutum yau da gobe yana yi bin ɗabi'a ba, saboda wannan damuwa da take cikin zuciyarsu sai su riƙa aikatawa. Daga ciki akwai wani abu wanda da ina karantawa sai ɗan bani dariya kaɗan, suka ce yana damuwa a cikin zuciya idan tewa mace kaka gida tana haifar da wasu matan tana sa su su yi ƙiba. Suka ce saboda ɓacin rai da damuwa da baƙin ciki da yake cikin zuciyarsu, sai wasu yana zamanto musu dalilin da za su huce a kan ci makar da suke ci. In ta ɗauki abinci sai ta ta ci, ta ta ci, ta ta ci. Psychologically ya taɓa ta, tana ganin akan wannan tana huce fushinta, ko ta gane ko bata gane ba. To in ci yawa me zai faru? Sai ƙiba ta yawa. Wasu yana haifar musu da tawattur, ma'ana rashin samun nutsuwa. Duk abin da za su yi sai ke kamar hankalinsu a rabe yake. In magana kike yi da su hankalinsu yana rabe. In mai aiki suke yi sai su yi aiki kamar zuciyarsu ta rabu gida biyu, ba sa iya tsayar da tunaninsu da hankalinsu a guri guda. Wasu har yana haifar musu da karyewar gashi. Wasu matan in damuwa ta musu yawa sai kiga duk sun zama wasu upside down, gashin kanta ta karye, wallahi kaina ni ban canja mai kitso ba, ni ban yi kaza ba. Damuwa duk tana haifar da wannan. Wannan fa ina mana magana ne akan ɓangare na ilimi na zamani da bincikensu suka yi suka gano irin kaɗan daga cikin dalilan da ɓacin ran mace da idan yayi yawa da damuwarta yake haifar mata a cikin zuciya. Sai mu ce alhamdulillahi ala ni'matil islam. Mun gode wa Allah da ni'imar musulunci, domin tun farko dama addini bai yarje ma wa mace ɗin ta kasance a cikin damuwa da kunci da baƙin ciki na zuci ba.
Wannan duk wani abu ne da kawai mun faɗe shi ne saboda yana cikin yau da goben da ka iya nuna mana watakila kina da wata 'yar uwarki da take irin waɗannan ɗabi'un ko ta shiga irin wannan yanayin. Amma mu a irin ƙasashenmu ko a irin rayuwarmu muna da ƙarancin ɗaukan irin waɗannan abubuwan a matsayin izina, wanda psychologically wallahi suna taɓa mutum kuma su canja mishi ɗabi'u na rayuwarsa ba tare da an farga ba. Sai mu riƙa ganin kamar wani yanayi ne ko wani baƙon hali wata ta aro, bayan akwai abin da yake damunta ne a cikin zuciya wanda bai zama lallai ita kanta ta gane wannan damuwar ce sababin wannan matsalar ba. Da haka shi sa muka buga misali da shi ba don mu kafa hujja ba, dama mu wala yahzanna Allah ya riga ya yi mana bayani ko ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani na misalan yadda bai yarje ma waɗancan nagartattun mata da su kasance cikin damuwa ba. Da haka ‘yar uwa wadda ya kasance damuwa ta yi mata kaka gida a cikin zuciya, zuciyarta ta yi nauyi saboda irin jarabawa ko kunci da ta samu kanta a ciki. Tana ganin cewa rayuwar da take ciki ƙofofi na samun farin ciki sun riga sun kulle. Kwanakinta sun kasance kawai kullum sabon shafi ne na wata damuwa wadda take ta musamman. Awannin yininta kullum ƙirga su take yi a matsayin ina ma za su ƙare da ƙarewar damuwarta. To ki gane cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya halicci bayinsa kuma ya aiko manzanninsa na su kira gare su zuwa ga hanya ta gaskiya, to bai bar mutanen nan ko bai bar wannan bayi nasa haka nan ba. Ko menene abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki, to ki yadda ki ji a zuciyarki cewa ibtila'i ne, musiba ce, jarabawa ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah sai ya tantance ya rairaye tsakanin zare da abawa a cikin waɗanda suka yi da'awar cewa sun yi imani. A hasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammanin cewa dukkaninsu da suka ce mun yi imani shikenan ruwa ta sha? Dole sai Allah ya jarabta ki a cikin ɓangarori daban-daban na rayuwarki don ya gane imanin nan da kike magana akan shi ɗan gaske ne ko ɗan gangan. Ya samu matsayi, ya samu ƙarfi, ya cinye cikin zuciyarki ko kuma yana gefe-gefe ne. Ta ya za a gane haka ɗin? Shine Allah ya aiko miki jarabawoyi na rayuwa, kuma kowa ana jarabta shi ne gwargwadon ƙarfin imanin shi, gwargwadon yadda shi da Allah Maɗaukakin sarki. To Allah sai ya jarabce shi domin ya ga wannan yadda da ya yi ga Allah Maɗaukakin sarki ta gaskiya ce ko kuma akwai buƙatar gyara. Ki gane cewa duk wani irin sababi da ya zamanto dalilin damuwarki da ƙuncin zuciyarki, to dama Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya jarabci waɗansu waɗanda suke kafin ki. Idan ciwo ne Allah ya ɗoro miki, ko ya ɗoro wa mijinki, ko ya ɗoro ma wani naki, to ki gane cewa Allah a hannunsa ne yayewa ciwo yake. Wa idza maridtum fa huwa yashfin. Allah Maɗaukakin sarki shine a hannunsa yayewar take. Damuwarki ba za ta zamanto silar yayewar wannan matsala da ake ciki ba, ba za ta zamanto silar yayewar wannan ciwo ko cuta ko rashin lafiya da ya jarabce ki ko ya jarabci wani makusanci ki da shi. Idan damuwarki wani laifi ne da kika aikata wa Allah Maɗaukakin sarki, kike ganin lallai wannan laifin zai zamanto barazana gare ki na haɗuwarki da Allah lafiya, damuwarki ba za ta sa hakan ya zaune ba. Abin da ake so, ki yi ƙoƙari ki sanya wa zuciyarki tuba na gaskiya, ki sanya wa zuciyarki lallai kin yadda da laifin da kika yi. Allah madaukakin sarki ya ce, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah madaukakin sarki yayi kira da bayinsa waɗanda suka zakke wa al'amuran da Allah ya haramta, wanda suka keta alfarma ko iyakoki na Allah madaukakin sarki cikin aikata abin da Allah ya hane su da su yi. Sai ya ce kada ku yanke tsammani daga rahamar Allah, kada ku yanke tsammani da cewa wannan laifin shi kenan ya shiga littafi na ba zai fita ba. Allah ya samar da hanyoyin da bayinsa za su ƙoƙarin wanke laifuka da suka aikata tsakaninsu da Allah, idan ya tubar musu shi kenan. Da haka damuwarki ba za ta kasance dalilin da zai sa laifin ki wanku ba. Ki miƙe ki nemi gyara ko ya zaki ki samu gafara da gurin Allah madaukakin sarki. Idan ya kasance damuwarki wani zalunci ne da aka yi miki, cutarwa ce wani ya miki, na kusa ko na nesa, miji ko abokin zama ko kishiya ko ƴan uwa ko maƙota ko wasu abokan rayuwa, to ki gane cewa Allah madaukakin sarki ya ɗauki alƙawarin cewa zai baki nasara matuƙar an zalunce ki.
Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah madaukakin sarki baya son bayinsa waɗanda suke azzalumai. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a cikin hadithin qudsi, yake cewa inda Allah madaukakin sarki yake cewa wa izzati wa jalali la ansurannaka walau ba'da hin. Allah madaukakin sarki yayi rantsuwa da izzarsa da buwayarsa cewa lallai zai ba da nasara ga wanda aka zalunta ko da bayan wani lokaci ne. Da haka damuwarki ba za ta kasance dalilin da zai sa a yi miki adalci a cikin abin da aka cuta miki ba. Damuwarki ba za ta sa a yi miki maganin abin da kike so a yi miki magani ba. Komawarki zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da yadda da cewa Allah yana gani kuma zai sanya komai a mahallinsa ya dace da shi, kuma shi ne mafi adalcin alƙalai. Babu wani alƙalin da zai miki adalcin da Allah Maɗaukakin sarki miki. To sai ki ji damuwarki ta samu sauƙi. Idan har mace da ta zo ta samu manzo sallallahu alaihi wasallama ta kule da shi cikin ƙuryar ɗaki tana kawo kukan mijinta, qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Ta zo tana ga manzon Allah damuwar, sai Allah ya ce mi wallahu yasma'u tahawurakuma. To ina ga haƙiƙanin abin da ya faru, ki sami yaƙini a zuciyarki cewa duk wanda ya zalunce ki, Allah madaukakin sarki zai isar miki kuma zai biyar miki. Damuwarki ba za ta yi miki maganin wannan ba. Idan ya kasance damuwarki wani matsatsi ne aka shiga na rayuwa, wani talauci, wani kunci, wata buƙata da ake da ita, ko wata mutuwa ta wani makusanci, miji ne ko 'ya'ya ne ko iyaye ne ko aminai ne ko 'yan uwa ne, ko kuma wata hasara ce Allah Maɗaukakin sarki ya aiko miki na abin da kika mallaka na dukiya. Kin yi shekara da shekaru kina sana'a, kin sai fili, an zo an ce an cinye filin. Kin yi shekara da shekaru kina tara kuɗi, kin sai gwalagwalai kin ajiye, ɓarawo ya zo ya ɗauke. Kin yi shekara da shekaru kina tara dukiya don ki wani al'amari muhimmi, Allah ya aiko ibtila'in da wannan dukiyar ta rushe. Sana'a kike yi, Allah ya aiko miki jarabawar da jarin ya narke, kika rasa inda zaki sa kanki. To ki gane cewa Allah ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiris sabirin. Duka wannan dama yana cikin abin da Allah ya alƙawarin cewa sai ya jarabce mu a kansa. Allah ya ce zai jarabce mu da tsoro, zai jarabce mu da yunwa, zai jarabce mu da koma baya a dukiya, zai jarabce mu akan rashin ƴan uwa, masoyinki, makusancinki ya rasu, zai jarabce ki akan ki tara dukiya ta 'ya'yan itatuwa, ta amfanin ƙasa, ki zo duka ki rasa. Sai Allah ya ce wa Bashir sabirin, ayi mawa masu haƙuri bishara. To damuwarki ba za ta zamanto ta kauta wannan ba, ko ta kawo maganin shi, ko ta kawo yankewar haƙurin nan da Allah ya ce ayi mawa masu haƙuri bishara, shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai duba ki a kansa. Idan ya kasance damuwarki akan 'ya'ya ce, Allah Maɗaukakin sarki bai azurta ki da 'ya'ya ba, to ki gane cewa ba akan ki aka fara ba. Damuwan nan taki da tashin hankali da zaki sa wa zuciyarki ba shine zai sa ki samu 'ya'yan ba. Tsari da ka'idar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a kansa dama ya kasa su. Lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukrana wa inasa wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Allah ya rarraba mutane kashi huɗu. Akwai wanda za a ba 'ya'ya mata zalla, akwai wanda za a ba wa 'ya'ya maza zalla, akwai wanda za a haɗa mishi da 'ya'ya mazan da 'ya'ya mata, akwai wanda kuma Allah Maɗaukakin sarki cikin hikimarsa ya sanya shi ya kasance bakarare ne. Damuwarsa za ta bashi 'ya'yan? Ba za ta bashi ba. In za ki kwana ki yini kina kuka, idan zuciyarki ko hantarki za ta tsatsage saboda tsananin baƙin ciki da damuwa, ba shi zai kawo miki mafita akan al'amarin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora miki ba. Don haka ki gane cewa damuwar da baƙin cikin ba a ciki maganin yake ba, ƙuncin zuciyar ba a ciki maganin yake ba. In kika saka gwargwadon yadda zaki sa, gwargwadon yadda zaki tokare wa kanki jin daɗin kuma sauran ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki. To in ni da ke yanzu mun riga mun yarda cewa al'amru kulluhu lillah, al'amari ga baki ɗayansa a hannun Allah Maɗaukakin sarki yake, shi yake jujjuyawa, yake azurta bayinsa gwargwadon yadda ya ga dama. La yus'alu amma yaf'al, ba a tuhumar Allah a tambaye shi a ce Allah me yasa kai kaza, ya Allah me yasa ka aiko min da kaza, ya Allah me yasa. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko miki, to ki yadda cewa wannan al'amari shine abin da ya dace da ke, ko da a zahiri kin ga zahirin al'amarin musiba ne, tashin hankali ne, to kar ki sa ma a zuciyarki damuwa sama da yanda ya kamata. Ba a cewa ba za a damu ba.
Ba zai yiwu ba a ce al'amari marar daɗi ya faru, amma abin da ba a so shine ki ɗaura wa ranki damuwar, ki hana kanki sukuni, ki hana kanki sakat, ki kasa jin daɗin ɗaruruwan ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki a gefe. Damuwar ki ta kasance akan wannan guda ɗayan da jarabce ki ne akai. Kuma bayan kin yadda, mun yadda cewa wannan damuwar ba ita ce za ta yi maganin wannan matsalar da ake ciki ba. To me ya kamata ki yi? Ya za a yi ki samu sauƙi, ki wa damuwan nan iyaka, ki mata get, ki rage mata duk wani shika-shikai da rukunan ƙarfi da za ta samu a zuciyarki, ballantana ta cutar da ki? Shine malamai suke ba da shawarwari masu yawan gaske na abin da ya shafi yadda ɗan adam zai yaƙi damuwa da baƙin ciki a cikin zuciyarsa, musamman idan ya kasance ya faɗa cikin wata jarabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko masa. Suka ce abu na farko shine ki sa wa kanki wani kambe da take da ƙa'ida na cewa ranarki ita ce ranarki. Ranar da kike rayuwa a cikinta to ita ce a gabanki. Abin da ya wuce a baya ya tafi da shi da abin da ya faru a ciki. Abin da zai zo a gaba ba ni da iko, ba ni da dabara, ba ni da tsimi, sai abin da Allah ya. To sai ki samu sukuni. Shi dama ɗan adam ai a tsakanin rashin daɗi da abin da ya faru ko mai rikici da fargaba, to ki sani cewa gaibu ne, majhulun, babu wanda ya san me yake faruwa ko me zai faru a dunkulen shi ko a rarrabe. Yanzu abin da zai faru nan da awa ɗaya dukkaninmu da muke nan gurin ba mu da iliminsa, sai dai mu yi hasashe. Muna sa rai za mu yi kaza, muna sa rai idan muka gama kaza za a yi kaza. Amma wannan aukuwar wannan abin hakikatan akwai wanda zai yi katsayin shi a nan ya ce wallahi kaza ne zai faru, na tabbatar kaza ne zai faru? Babu. Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Ba wanda ya san me gobe me anjima ma take kunshe da shi sai Allah madaukakin sarki. Sannan Allah madaukakin sarki ya tabbatarwa da kansa cewa inna Allaha indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghayth wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madha taksibu gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Ba wanda ya san me zai faru. Ilimin sanin me zai faru a gobe kiyama yana gurin Allah. Yaushe alkiyama za ta tashi yana a gurin Allah. Wa yunazzil ghais, shi yake saukar da ruwan sama. Duk wannan hasashe da masu hasashen yanayi za su faɗa, su ce za a iya samun ruwa lokaci kaza, rana, duk hasashe ne. So nawa suna yin hasashen abin ya zamanto akasin haka? Ba zai kirgu ba. Da haka ilimin a gurin Allah yake. Yaushe za a mutu, a ina za a mutu, wa ina ƙasar take, ina za a binne, ba wanda ya sani. So don haka in muka gane cewa da abin da ya wuce ya riga ya wuce, adam ne, da wanda zai zo nan gaba gaibu ne, ba wanda ya sani. To me yasa zaki sa wa zuciyarki damuwa da tashin hankali? Me yasa zaki sa wa zuciyarki tsoro da firgici akan abin da zai zo nan gaba? Da haka ka'idar yau muki yau muki, ki sa wa zuciyarki cewa a ranar da kike rayuwa to a nan zuciyar take. Umar bin Khattab radiyallahu, Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu yana faɗi a cikin asar wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari, inda yake cewa idan ka yammata fala tantazir sabah, kada ka jiraci safiya. Ma'ana saboda tsananin yadda kawai abin da yake gaban ka shi yake gaban ka, lokacin da yake hannunka shi yake, to kar ma ka sa rai ka riƙa lissafin safiya me zai biyo baya. Sannan idan ka wayi gari, ya ce to kada ka yi tsammani ko ka dinga lissafin damuwa da tashin hankalin abin da zai zo maka na yamma, wannan a hannun Allah yake. Sai ce to kai amfani da lafiyarka, saboda me? Rashin lafiya za ta iya riskarka. Abin da kika iya yi yau da ƙwarin gwiwa da ƙarfi da lafiya da Allah ya baki, ta iya yiwa gobe yanzu ba za ki iya yin shi ba. Sannan ki amfani da rayuwarki gurin yi wa mutuwarki tanadi. Abin da kika yi yau kika yi gobe, wataƙila jibi ba da ke za a yi ba. Da haka kawai ki ɗauka cewa rayuwarki da take gabanki ita ce abin da yake gabanki. Rayuwar da kike ciki a yanzu ita ce abin da ya shafe ki, kuma ita ce abin da kike da iko a kan shi na me za ki gudanar. Da haka gabaki ɗaya jin daɗinki da samun nutsuwarki da kwanciyar hankalinki yana a me? A hannunki ne a karan farko. Ke ce za ki samar wa kanki kwanciyar hankali da nutsuwa matuƙar kin bi hanyoyin da suka kamata kuma kin aje abin da ya wuce ya wuce. Ma madha fat wal mu'ammalu ghaibun wa laka sa'atu allati anta fiha. Abin da ya wuce kawai ki bar shi da shi da tarkacen shi da baƙin cikin shi da damuwar shi, ya zamanto tarihi ne da ya riga ya shiga, ba kuma ki da ikon da zaki zo ki dawo da shi baya ki zo ki canja shi. Wannan shine abu na farko da malamai suke faɗi cewa Na cikin dalilan da za su haifar wa da mutum kwanciyar hankali da samun nutsuwa. Abu na biyu shine addu'a. Addu'a akan dukkanin abin da ya shafi.